Ba dai a cikin abubuwa da muka gani na aiwa mutane da zabi, sai dai kuma akwai wani abu. Ai akwai hadisi ka ce liya liya ni minkum ulul alami wannan ha. Lalle akwai wanda ake so a gani a gaba a lokacin sallah, zama su ne suke kusa da me da shi liman ɗin. To idan wala Allah dan irin wa'annan ne aka yi rizaba saboda ana tunanin zuwa su, saboda su ne za su iya ganin sallar, su ne za su iya fahimtar kuskuren wa liman ɗin kuma su yi masa gyara ba tare da an tozarta shi ba. Ina fata an fahimta. Su za su fahimci yanayin al'umma, su ne kuma za su fahimci yanayin sallar wanda ba za a samu kuskure ba. Ina kallon in su ne a nawa tunanin babu laifi, wannan fa tunani na ne, amma dai ba mu samu cikin sunnan manzon Allah ba ana wato warewa wasu sahu. Saboda a da can din ai malam sahun gaban fa malam ba wasa ake da shi. Don magana ke cewa da mutane sun sa abin da ke cikin sahun gaba da kuma kiran sallah, kan nan sai ya kasance ma ba a iya kaiwa ga wannan gacin sai an yi ƙuri'a. Manzon ke ce lastahammu alaihi, wala da an yi ƙuri'a. Ina fata an fahimta. Da kaga mutane ana ta campaign sosai na zama sahun gaba ko na zama ladan. Ina fata an fahimta. To amma dai wannan shine abin da aka sani. Da haka a wancan lokacin babu ma wannan ne gaskiya matsalolin. To amma yanzu kun duba lokaci ya canza. Kan nan na biyu, idan ana sallah in liman fa ya taso, to sai ku gane shi fa liman ko daga wani lokaci aka yi sallah yana da dama ya shigo mai gaba. Ya kamata ku san da wannan. Bi ma'ana a ce ba a yi ana sallah wani ke jan sallah, to kuma sai ga liman ya zo an yi raka'a uku ma, an gane liman yana da damar ya jawo ya ce da shi ya musamman ba a ce ba shi ya ce ba. Aga sallar ku za ta ƙara tsawo. Ga shi ya raka'a uku, shi kuma liman bai raka'a mai ko ɗaya ba, sai ya kabbara harama. Na mana bayani rannan akan mawazi wanda mamu za su iya rigawa liman takbiratul ihram. To sai ya kabbara harama sai ya fara sallar sa shi. In ya raka'a ɗaya ku ta cika nawa? Huɗu, sai ku zauna ku jira liman sai ya idar kafin a me a sallar. To tambayar da kamun ba mu da ilimi akan ta gaskiya, domin ishu ne na gwamnati, ya ake gudanar da ita ni kuma ban san ta ba. Yawwa, abinda zaka tambaye ni kawai qala Allahu qala Rasulu, wannan ni wayannan abubuwan ni gaskiya ba mu da ilimi akan ta. Ina kallon min babu aula akwai wayanda yake su sun san harkar gwamnati, su za su yi mai bayani filla filla akai. Ni gaskiya ba mu da ilimi akan irin wannan. Shi wancan da ya je din ya san sallah ya je yi. Yanzu rufe shagon shine ba za mu iya ba. Da Allah ku bar wannan magana da Allah. Mu rufe shagon ran Juma'a shine problem ɗinmu, ba za mu iya ba. An ce idan nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au mi ila zikrillah wa zarul mai, ita ce ta gagare mu. Kuma wani rannan kawai wa aka samu wata cuta ba ma maganta ba mu har yanzu, aka zo kuma aka ce ma kasuwar ma an mi kuma ta rufu. Amma yanzu a waye gari a zo a ce juma'ar ma ba za ku iya rufe mai, ai ba ma mutunci. Ai ku mutunta addininku. Ran juma'a a ga kowa na rufe mai, wallahi kun rufe, a sa mukulli, a sa in ma da mai gadi, a sa mai gadi a gurin, an gane. Amma dai an san cewa yau an kira san lokacin juma'a yayi kuma an tafi sallar mai juma'a. Tsakani da Allah wannan ai yafi mana daɗi. Eh, yafi mana daɗi. Da haka ni ba na halatta wai a raba biyu, wancan su tafi wannan shi kuma ya tafi wancan masallacin. Ni ban yadda ba gaskiya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna sallah da asubahi, a kuma masallatan babu fitilu a ciki. Yace suna idar da sallah ma wani lokacin da ɗan adam yake iya gane ma wa yake mai kusa da shi, amma suna shiga sallah babu wanda ya iya ke gane wa yake kusa da shi. Mun karanta hadisi na Ma'an ibn Yazid, kuna karanta cikin Riyadus Salihin, kyauta ya kawo ma a masallaci da asuba, ya ba ɗansa sadaka, bai ma san me waye ɗansa ba ne. Kuma ɗansa da yake mai tarbiyya ne, sahabi ya zo ya kawo masa, ya ci baba an mai kyauta a masallaci.
Ya ce dama ba kai na niyya ba. Ah baba, dama ka eh ni ne, amma to gaskiya aka ƙirƙi aka tafi gurin manzala. Manzala ke ce laka akaza ma Yazid ma ma'an ko wa laka ma nawaita mi laka ko ya haƙuri abin ya nema bata wani ma'an ibn Yazid ne, Yazid ne ya kyautar. Laka ma nawaita ya Yazid wa laka ma akarta mi ya ma'an. Manzala mai faɗi wannan kalma, kowa ya daidai. To wannan ba sa iya gane junansa. Amma bayan wannan kuma zo a ce za ku yi sallah da rana ɗaka. To addini sai ya ce mutum ba zai gano wanda yake mai kusa da shi ba, a ina ka faɗi haka? Manzala sallama fa yana lahaza a sallah, manzala ma har yana gani ma ta baya fa. Ya ce ku yi kaza fa inni arakum min wara'i me zahari. Kuma ya tabbata cikin hadisi wanda Imam al-Baghawi rawaito cikin sharhin sunna ɗinsa, manzala ke cewa yalhazu fi salati yaminan wa shimala, amma wala yalwi unuqahu khalfa zahari. Yana kibce a sallah ya dama da hagu, amma baya juya mai wuyansa har ya koma baya. Da haka motsin idanu na ɗan adam ana yi. Da haka babu wanda ya haramta cewar wai ka san jalisinka. Kan nan kuma wanda ya faɗi haka a ina ya samo dalilin? Ko yana magana akan khushu'i ne, cewa khushu'i ne yake so. Eh tabbas idan khushu'in mutum ya kai zai yi sallah ma bai ma san da kowa a gurin ba. Urwatu ibn Zubair ya yi sallah aka yanke masa kafa bai sa an yanke ba. Ka gane? So wannan ƙarfin imaninsa da khushu'insa ne me bai kuma nuna irin wanda in ka mintsine mu za mu ji ba. A ce ba mu da sallah, muna da sallah mu ba wai yanke ba, ko mun tsinin mu kai me za mu ji. An gane? Saboda imanin mu bai kai mai irin wannan level din nashi. Amma a zo a ce za a ɗauki wa mutum sallah bil kulliya kawai saboda ya san jalis ɗinsa, malamai ina kallon wannan akwai kuskure. Na zai je haɗa sahu da shi. Eh, saboda abin da aka umarce shi da shi shine haɗa mai sahu. Ba a zo an yi taksisin sai ya zama a dama ko a hagu ko a me a tsakiya ba. Da haka ga wani mutum yana bayan sahu, dole ya zo ya haɗa sahu da shi. Yana daga cikin kuskure kaga an fara sahu a nan, gashi ana yi kawai sai wani ya koma can wai yana kallon dama ne. To gaskiya an yi ba a fahimci addinin ba, gaskiya ba a yi. To akwai ana iya samun zahama ma a masallaci, ya zama cewa sujjada ma ba a iya yin ta a ƙasa na akan mutane. In kudu malaman fiqh duk sun mana zantuttuka akan aka samu mai zahama, wani irin cunkoso wanda ba ma za ka iya sujjada a ƙasa ba. Sai suka ce babu laifi ka yi sujjada akan me jama'a bi hasbi yadda ƙarfin ka ya kai. To amma irin wayannan gurin wanda yake gurin ka tabbatar ba za ka iya me, to me kuma za ka je ka ɗora goshinka a gurin, ka je ka zo tsaya gurin, ba gurin tsayuwa ba ne, ba gurin sallah ba ne, ai ba gurin sallah ba ne. Wa'azin da zan yi a dunkule shine malamai, liman shugaba ne a cikin me masallaci. Ya kamata mutane su gane yi masa biyayya ne akan shugabancin da shari'a ta kafa, wajibi ne. Amma liman ya ce da kai kai kaza, ka tashi kana mi gaggasa liman magana, to ban sani ba ko sallah ka zo ko kuma akwai wani abin da ka zo daban. Na ɗaya kenan. Na biyu, shawarar da nake bayarwa, in aka sami irin wannan bigira, saboda irin al'ummarmu yanzu kuma irin waɗannan mutanen mafiya akasarinsu in za a yi wannan karatun ba a zauna da kyau. Ka kuwa san ba za su taɓa zama ba. Da Allah gurin sai a samu wani abu a sa a gurin ta inda zai hana mutane mai zama. Kawai a nemi wani abu kawai a kange a sa a gurin saboda a taimaka ne jama'a. Na ga wani abu a Saudiya, Arafa. Kun sai idan kun duba masallacin Arafa da aka yi, ɓangarensa a Arafa yake, ɓangarensa kuma me a cikin haram yake. To kuma ba za ka zo ka yi tsayuwa Arafa a inda me ba nan ba ne, in kai nan ka faɗi. So da suka yi dole sai suka ɗauko igiya da wasu abubuwa suka kange mutane daga shiga me nan, saboda in aka bar mutum to wani ma amina zai arafarsa ba ruwansa. Ina fata to da haka ina kallon ni dai akan babi na shawara sai a samu wani abu ko da sai a zo a kange gurin. Ina kallon wannan zai ɗan yi amfani Kan na al'umma su fahimci liman fa shine shugaba a masallaci. Wannan dai shine abin da zan faɗa. Allah Ubangiji ya sauke. Kuma da Allah bayan wannan, sahu a masallaci na da matuƙar me shi ne fa karatun da muka yi, a san yadda za a rinka tsaye da sahu, kuma kada wajen tsaye da sahu kuma a manta da kallon me alƙibla. Dan kallon alƙibla daga cikin abin da sallah ba ta cika sai da shi. Hadisi na musu'u salatu ruwar Abu Huraira da ruwar Rafa'a ibn Rafi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a kalli alƙibla kan na ayi me ai kabbara. Kenan kallon alƙibla daga cikin abubuwan da kana buƙatar su kafin sallah ka ta tabbata da Allah. Ko nan gurin masallaci kun ga dai ga alƙibla, amma wasu babu ruwansu, musamman wanda suke sallah a waje. Dan Allah a dinka sa idanu sosai ana lura, kuma su ma waɗanda suke nan gurin da Allah kowa ya taimaka. An gane? Kowa ya taimaka a gaya mutane malamai ga fa yanda sahun yake, ba yanda kuke tunani ba. Dan ka zo ana kallon nan gurin sai ka kalli can, kaga ina tsoron kada a idar da sallah kuma a ce baka da ita. Allah mana jagoranci. Sosai jininsa ɗin ai shi kanshi kuma shugabanci tana gaban wannan jinin. Ko jininsa ne zai iya zuwa nema abu a wurinsa, ba alfarma ba ce. Abin da na faɗa kina ai yanzu kun ga shi Malik ibn Abi Amir al-Asbahi ya zo ya samu Usman ibn wa Affan ya tambaye shi abubuwa. Ana san ana an gabata da iqamar sallah, babu laifi ko jininsa. Amma akwai babi na tsantseni wanda za ku tara shine Umar dan Khattabi yayi. Babi na tsantseni wanda Umar dan Khattabi yayi shine ya ji tsoron ya bawa Abdullahi bin Umar wasu abi faɗa duk da haƙƙinsa ne. Sai ya ji tsoron in ya bashi ɗin kada ya zan al'umma su ga kamar ya fifita gidansa. Hatta kiwo da aka yi da raƙuma sai da aka waye gari raƙumin Abdullahi bin Umar ya fi kowane mai ƙoshi. Ƙarshen ta ai raƙumin ya karɓa mai da shi cikin Baitul Mali. Saboda tsantseni ne, tsoron kada al'umma su yi tunanin me kaza, shi kuma ya isa da ɗansa ai. Haka ne? Uba ya isa da me? Saboda uba ya isa da ɗansa. Shi yasa lokacin da Abdullahi bin Umaru, lokacin da Abdullahi bin Umar yayi sakin aure, mai manzalla ya ce da Umar ɗan Khattabi, ya ce muru. Kaga yanzu magana ake da uba ya gaya wa ɗansa, saboda ana ganin uba ya isa da ɗansa. Ya ce muruhu falyuraji'uha, ka umarce shi ka ce da ita. An gane me nake nufi? Saboda uba ya isa da ɗa. To shi ta wani lokacin abubuwan da zaka zo ka tarar Umar ɗan Khattabi yawa Abdullahi bin Umar wasu abu ne waɗanda yake na uba ne wanda ya mai ya isa da shi, amma yanda kowa ke da haƙƙi a baitul mali haka ƴaƴan shugaban ma suna da haƙƙi a baitul mali, sai dai babi na tsantseni da kuma biyayya gawa ga uba da kuma sauransu, wallahu a'lam. A lokacin da ka zo ka tarar an kafa point guda nawa? Uku. Sai ka fara dama, shi ma fa da sharaɗi ya zama da damar da sauran ɓangaren kusan sun daidaitu wajen yawa. Amma idan ka zo ka tarar ɓangaren dama hagu nan ne aka fi me can kuma kaɗan, to wancan kaɗan ɗin shine abin da aka fara daga baya, sai ka koma cikin masu yawa. An gane? Akwai saɓani wurin malamai, kan nan kuma akwai bayani na Larabawa. Abin da yake faruwa, tabbas an ce kada mutum ya yi buruki kama ya burukul ba'ir, kada mutum ya yi buruki kamar yadda raƙumi ke buruki. Ya ce mutum a wani hadisi aka ce ya sanya hannayensa kafin gwiwowinsa. To abin da malamai suke faɗa shi ne a zahiri, ku duba cikin Nihaya fi Garibul Hadith da kuma Lisanil Mizan kai na Ibn Manzur ar-Rumi, an gane, da kuma Ibn Hazm al-Andalusi shi ma ya fassara wannan bayanin. In ka kalli raƙumi a zahiri, a zahirin raƙumi idan zai fara durƙusawa yana fara waza'in me hannayensa ne na gaba a zahiri, zai fara kai su ƙasa kafin ya kai me gwiwonsa. Amma sai suka ce tun da larabci ake kuma da larabawa ake me magana, shi raƙumi suka ce wa rukubatal ba'iru fi zira'i. A larabawa raƙumi gwiwarsa a hannunsa suke na gaba. Da haka daga lokacin da ya haka ɗin nan, me ya fara ɗauki, me ya fara saukewa kenan? Ya fara kai gwiwoyinsa ne.
Sai aka ce kai kada kai kamar raƙumi, kenan kada ka fara kai mai gwiwowinka, kenan ka fara kai kuma mai hannayenka, wanda in ka kai hannu a zahiri sai ya nuna kamar kayi kamar yadda raƙumin ya ne, amma kuma a yadda yake a larabci kai hannu ka kai shi kuma me ya kai? Gwiwa ya kai. Da haka sai suke kallon mutum ya fara kai hannayensa kafin ya kai mai gwiwowinsa. To wannan shine kusan fassarar da wasu malaman suka yi. Wasu kuma sai suka ɗauki abin a zahirinsa kawai, suka ga shi fara raƙumi gaba yake fara ajewa kafin ya kai mai baya, da haka su ma za su fara aje baya kafin gaba don su saba mai raƙumi, sai ga sun ba fara soke gwiwansa kafin mai hannaye. Amma dai gaskiya na fi gamsuwa ga waɗanda suka tafi akan larabcin, domin manzala na yana magana ne da wa? Da larabawa, kuma sun san me yake nufi. Wallahu a'lam. Amma dai kun ji bayani na, da haka a maganganun mu kun lura ba mu kushe can ba, ba mu kuma me kushe can ba, mun nuna dai kowanne yana da me wajahi a bayaninsa. Amma na ce ni dai wancan ya fi bani me sha'awa. An fahimta? Na? A kowa na da gaskiya. Ba dole ba ne. An yi abu zamanin manzala kuma ba wanda ya fi wani gaskiya. Manzala ke ce kada ku yi sallar la'asar sai kun kai banu me? Sai kun kai Banu Nadir ko Banu Quraiza. Amma wasu da azahar ta musu a hanya, la'asar ta musu hanya, suka ce kai ana nufin su yi sauri ne. Wasu suka ce an ce sai mun kai. Kuma duk kowane ya san aka saba, kuma manzala bai ce wani ya fi wani gaskiya ba. Da haka akwai abubuwa da fahimta, an gane me nake, bata zo ƙarara ba. Da haka fahimtar ka na bisa ilimi baya nuna cewa wancan ya fi ka gaskiya. An gane? Da haka wanda ya fara ɗora ne hannunsa ya dubi larabcin magana, wanda ya fara ɗora gwiwowinsa ya dubi zahirin fi'ilin. Da haka ni ban ga laifin kowa ba, wallahu a'lam. Amma dai ni hannu nake fara kaiwa. Abubuwan suna da yawa, ku yi haƙuri. Abin da nasa nake cewa abubuwan suna da yawa kuma al'umma suna da me? Suna da yawa. Akwai abin da baka iya bari, akwai abin da kuma babu yadda za ka yi. A nan Garkida printing press, ina ganin ko ranar Litinin ɗin nan da ta wuce, ko Litinin ko Talata, ina ganin ko Litinin ko Talata, na je na yi sallah. Sai na yi sallah kusa da wani yaro. Mala, na ba ma ganin yaron ba, na ga abin da yake a sallah, kuma yana gefe. Wato yaron carbi ne a hannunsa, kuma in ana sallah carbin yake ja, ana ruku'u carbi yake ja, a sujjada carbi yake ja, in aka ɗauko ana tahiya carbi yake ja, gaba ɗaya sallah carbi kawai yake ja. To na ga in na bar yaron nan fa ya tafi, kada ni ma Allah ya tutse ne me. To ana idan da sallah sai na ce akrama kallahu, ka saurari magana ta. Na ce na ga kai wani fi'ili kuma abin ya bani sha'awa. To akwai wanda yake kusa da ni, ashe shi ma abin ya ɗau hankalinsa, ya fara magana sai ga zan yi, sai ya haƙura, ce to malam kama, sai ya tafi. Sai na ce ka wani fi'ili, ya ce to, ya ce yana yin, bai ma gama carbin ba sai ya ƙarasa. Ya ce zai ƙarasa carbi, ya ƙarasa. Da ya ƙarasa jan carbinsa sai ce to yanzu ya gama. Ya ce menene? Ya ce wani abu kai nake so ni ma a bani bara. Baran nake so ni ma a taimaka min da ita. Ku gane akwai uslubin yi wa mutane ba. Yaro ne ƙarami, na haife shi. Na haife shi sosai. An gane me nake nufi? Ba ma haihuwa abin da ba irin da wanda yawa na ce ina son bara dan abin ya ban sha'awa. Allah wai me kake karanta ne? Sai ce salatul fati yake karanta. Sai na ce to, na ce yayi kyau. Na ce ban haramta maka karanta ta ba, amma akwai bigiran yin salati a sallah. An gane? Na ce akwai bigiran da ake bi yin salati a sallah. Shi nake dan masa bayani a hankali daga ni sai shi. Ce to ina kallon in kai kaza kai kaza, in an idar da sallah za ka iya salatin. Kafin a yi sallah za ka iya mai salatin. Waɗannan duk za ka iya yi. Amma riƙe carbin ma a hannu ana sallah Shi kanshi hannayenka ba a so su rinƙa mi yin wani abu na motsi daban wanda ba aikin sallah ba. Yace kuma haka ne. Yace abin da aka bashi kenan. Nace abin da aka baka ba wai an ma kuskure ba ne yanda na gaya ma, amma bari in gyara ma wannan. Muka gama, ya ce da ni ya gode, Allah ya sa haka ne. Ku gane me nake nufi. Wani lokacin approach din me matters. Lokacin da ya kalle ni ya ce Salatul Fati yake, ya faɗe ta ne da irin ƙarfi, yawwa, saboda abin da zai zo zuciyarsa shine kawai za a ce ba a yarda da ita ba. Da an ce ba a yarda da ita ba, shi kuma ya samu hujja. An gane me nake nufi? To ni ba na ce ba ban da matsala da Salatul Fatin, amma dai inda ka yi ta ɗin ba bigiran yin ta ba ne. To kuma sai aka samu aka magyara. Wani lokacin akan babi na nasiha dole a sanya za a yi wa mutane ne magana, amma ku gane shugaba fa daban, malami shi ma me daban. Ya kamata masallaci zama muna da me, ya za a yi liman yi wa mutum magana, mutum ya abin da kuma a ƙyale shi. A gurin za a magyara, a gurin mutanen masallacin, inda mutanen masallacin sun masa me ca, gobe ba zai me maimaita haka ba. Da ya san cewa masallaci suna da me, akwai tsari na ibada na sallah. An gane? Domin babban problem wasu abin da suka ɗauki limamai ma kawai ya useless. Haka aka gina su. Ba liman ba ne shi a wurinsa kawai dama sun ɗauki limamai a matsayin leburori. Kuma wannan shine babban problem ɗin da ya faru. Ku yi haƙuri, liman ba lebura ba ne. Liman ko kafin shi ilimi yanzu ya zama mai liman, ya zama shugaba. Kuma wannan shugabanci nashi mutunta shi ake, domin yana mana jagoranci ne ya kai mu aljanna, ba wani abu ba ne. Da haka liman kada a zo a treating ɗinsa kamar lebura. Kuma al'umma ne za su ba liman mai kariya. Idan wani ya zo nan gurin ya gasa liman magana ana kallo, inda al'umma masallacin sun yi masa mai ba duka ba zagi, amma zai ji mutane sun yi ca a kansa, gobe ba zai mai kai. Bari in gaya muku, akwai masallatan da bai isa ma ya gaya liman magana ba, ko a nan bai isa ba, akwai inda bai isa ba, saboda al'ummar ne suka bashi dama. Amma yanzu ka tambaye shi, tun da yana da wannan abin da zai iya zuwa yi wa gwamna haka? Reni ne. That's the truth about the issue, reni. Duk mutumin da yake karatun addini ya san da wannan. In kana harkokin addini ka san da wannan. Wani abin za ka tara kawai tun da kai malamin addini ne sai a me, sai a rena ka. Saboda yana jin turanci, kuma turanci ba bai iya. Kuɗin ba bai da ko sisi. Malam, wallahi malam da ciwo, saboda malam kana mutum ya ɗan masallaci na kuma bai da kuɗi. In a Abuja ne ma, wala Allah director ne ma a aikin gwamnati. Duk kuma daraktan da ya samu gida a Abuja, Allah ya masa albarka. Amma dai albashinsa ai kowa ya sani, 300,000. Malam, malam, nawa ne? To 500,000 da wani abu, kuɗin mai nawa ne every day? Minimum, eh?
A calculation da muka yi ranar A calculation da muka yi ranar da kai, 900,000 ne a wata za ta
Ha? Yanzu a wata kafin ka zauna lafiya sai ka samu 900,000. Malam, haka ne? 900,000 naira. Domin ko cin ko abincin safe za ka ci a gidanka, abincin me safe za ka ci a gidan sai kun ci 10,000 minimum. Na rana ba, na dare ba, transportation fa, waye? To kuma mutum ya zo albashinsa 500,000 kuma sai yana ɗaga murya, yana haka. Tsakani da Allah, da Allah a mutuntawa, da Allah mu mutunta juna. Talaucin nan dai tana kan kowa. Liman ɗin ma da ɗan sauƙi shi.
Malam, ba talauci tare da mu.
To liman ba talauci.
Allah da yawan su mun fi su.
To
Kawai ba su barazana ce.
Barazana ce, mutane ba su da koyi. To subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.